Turƙashi, hankula dai sun karkata dangane da korar jakadan ƙasar Faransa a Nijar, wanda a yau ɗin nan za a iya cewa labari ne da ɗumi-ɗuminsa kuma abin farin ciki ne. Ƙasar Nijar dai ta kafa tarihi a wannan rana. Duba da yadda ta samu nasarar korar jakadan ƙasar Faransa a wannan ƙasa ta Nijar a yau ɗin nan. Hankula dai sun karkata ga 'yan ƙasar, inda kuma suke ci gaba da godiya da kuma ƙarin murnar celebration na korar jakadan ƙasar na Faransa. Inda ba kuma manta ba, an ta kai ruwa rana tsakanin jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar, wanda har ma ƙasar ta Faransa ta tabbatar da cewa jakadan nata babu inda zai je. Sai dai kuma bayan samun matsin lamba ga 'yan ƙasar ta Nijar da suka ci gaba da yin zaman dirshan a Nijar ɗin, musamman ma a birnin Niamey da kuma wasu birane a Nijar ɗin. Yau dai da asuba, za a iya cewa ƙarfe 4 na asuba, sashen Hausa na BBC ya ruwaito cewa jakadan ƙasar ta Faransa ya fice daga ƙasar ta Nijar. Kuma dai ana ganin cewa ficewar tasa ta zo ne a daidai gaɓar da wato 'yan Nijar ɗin ke ci gaba da zanga-zanga da kuma wato nuna ƙin jinin Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Hankula sun karkata dangane da wani abun farin ciki da kuma ake ganin ƙasar Nijar ta cimma nasara dangane da korar jakadan ƙasar Faransa daga ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa korar ta jakadan ƙasar na Faransa da kuma janye sojojin Faransa a sama da 1,500 da ke ƙasar ta Nijar yana iya kawo wato wasu matsaloli da ake tsammanin cewa tamkar dai wato sojojin da suke Faransa suna tunanin cewa suna yaƙi ne da masu tayar da ƙayar baya. A yanzu haka dai ana ganin cewa janye sojojin zai iya janyo ma ƙasar ta Nijar matsala, musamman ma barazana a fannin tsaro. Duk da yake dai ƙasar ta Nijar da Burkina Faso da Mali sun tabbatar da kafa wata ƙungiya wacce za ta taimaka masu wajen yaƙin ire-iren waɗannan matsaloli, wato ƙungiyar mai suna Sahel Alliance, wacce ake tunanin cewa haɗin gwiwa ne tsakanin ƙasar Burkina Faso da Mali da ma sojojin Nijar. Suka kafa wannan ƙungiya domin taimaka ma yankin Sahel da kuma wato yaƙar masu tayar da ƙayar baya a yankunan. Yanzu haka dai za a iya cewa hankula sun karkata dangane da batun kwashe sojojin na Faransa a Nijar. Nijar ɗin dai za a iya cewa tana murnar wato wannan samun yanci da kuma yin maraba da sanarwar da shugaba Emmanuel Macron ya yi na cewa wato ƙasarsa za ta janye sojojinta sama da 1,500 da suke da mafaka a Nijar kuma suke da sansani. Bayan dai ga sojojin na Faransa, akwai sojojin Amerika da su ma suke da matsugunni a ƙasar ta Nijar, wanda kuma ana ganin cewa ana yin irin wannan ne domin dai yaƙi da wato masu tayar da ƙayar baya na yankunan Sahara. Nijar ɗin, duk da yake dai akwai fargaba a gefe guda da ake ganin cewa kwashe sojojin gaba ɗaya na iya kawo cikas a yankunan Sahara, musamman ma a wato yankunan su Difa da Tillabéri da ake ganin cewa masu tayar da ƙayar bayan sun fi matsawa irin waɗannan yankuna. Sai dai kuma da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar na ganin cewa babu alfanun zaman da sojojin na Faransa ke yi, duk da suna ƙarya cewa suna yaƙar wato masu tayar da ƙayar bayan ne. Sai dai kuma ta tabbata cewa har yanzu ba a daina wato tayar da ƙayar baya ba a wuraren. Sama dai da sojan wato Faransa 1,500 ne za su bar ƙasar ta Nijar a ƙarshen wannan shekara. Ƙasar dai ta Faransa ta tabbatar da cewa ƙarshen wannan wata ne Satumba za ta fara kwashe sojojinta, ta fara canza masu akala. Kamar dai yadda kuka sani, ta fara samun matsuguni a ƙasar Benin da kuma wasu wurare na yankunan Algeria, inda ake tunanin cewa sojojin na Faransa za su canza akalarsu ne zuwa waɗannan yankuna. Yanzu haka dai abin a jira a gani shine ko Faransa za ta cika alkawari dangane da batun wato kwashe sojojin nata sama da 1,500 a yankunan Sahara da kuma ƙasar ta Nijar. Haka ma dai a yankunan Burkina Faso da Mali, sojojin na Faransa sun fara janye wato gaba ɗaya da kuma sansanoninsu da suke da shi, sakamakon raba gari da ƙasashen suke yi da su tsakanin Faransa da ƙasashen na wato guda uku, musamman ma Mali, Burkina Faso da kuma wato ƙasar ta Nijar, wanda za a iya cewa tun bayan samun saɓani da ƙasar ta Nijar sauran ƙasashen ma suka haɗe ma Faransa kai. Yanzu haka dai za a iya cewa babu inda Faransa take da wani sansani a cikin waɗannan ƙasashe guda uku.